Jama'a masu bibiyar shirye-shiryen kamfanin White Blood Multimedia, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Masifar So, wallafar Rahama Muhammad na Lele. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Safna da Sagna suka je gidan su Labiba da Zara domin faɗa musu yayar Momi ta haihu. Ita kuma a lokacin ne Zara ta shigo daga gidan Hajiya Turai. Ta tambayi Labiba ko ina Yusuf? Labiba ta ce mata yana cikin motarsa, domin ba ta son su Safna su gane akwai wani abu a tsakaninsu. Labiba na buɗe motar, Yusuf ya saka wani uban ƙara. A firgice dukkaninsu suka tafi gurin motar da gudu. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Ganin Yusuf suka yi a sume baya motsi. Zara faɗi take, "Ya mutu, na shiga uku, wallahi Yusuf idan ka mutu ni ma mutuwa zan yi, ka taimake ni kar ka mutu don Allah." Ta fashe da kuka wiwi, ita tana yi, su Safna suna yi. Kun san Labiba ba ta raina abun sumewa, don haka sai ji suka yi ta zube a ƙasa Jagob. Sauran janye Yusuf suka yi, sannan suka fara yayyafa wa Labiba ruwa, amma ko alamar motsawa bata yi ba. Don haka suka saka ta a motar da Yusuf yake, suka tafi asibiti. Dukkaninsu hankalinsu a tashe. Suna kaiwa, Sagna ta kira Momi da Daɗi cikin kuka, ta ce musu suna asibiti, ya Yusuf ya sume, Labiba ma haka. Cikin tashin hankali Momi da Daɗi suka tafi asibitin. To mai sauraro, bari mu tafi ƙasar Armenia. Gidan sarauta ne wanda ya amsa sunansa. Don kallo ɗaya za ka yi masa kaso a ce da ma kai ne kake da mallakinsa. Sarkin garin Allah ya hore masa mata biyu da yara biyu mata, kowace ‘yarta ɗaya kuma kansu ɗaya. Domin kuwa uwar gidansa Maryam tana haihuwar ‘yarta Khadija da sati ɗaya, amaryarsa Zainab ta haifi tata ‘yar, wato Halimatu Sa'adiyya. Haka yaran suka tashi kansu ɗaya, amma babu ƙaunar juna a tsakaninsu. Don kuwa kowaccensu fatanta baban nasu ya fi santa. Yayin da kuma shi baban nasu ba sa gabansa. Domin kuwa Allah ya yi shi da son ɗa namiji. To sai kuma Allah bai bashi ba. Hakan ya sa koyaushe a addu'ar Allah ya bashi ɗa namiji yake. Yanzu haka yana tare da fadawansa suna yi masa hira mai kwantar da hankali. Wani kyakkyawan mutum ne mai kyawun sura ya zo gare shi ya ce, "Allah ya taimaki babana, da fatan na same ka lafiya." Sarki ya yi murmushi da shafa kansa. Kallo ɗaya za ka yi wa sarkin, ka gane yana ƙaunar wannan saurayi kuma ya ji daɗin zuwansa gare shi. Ya ce, "Lafiya lau nake. Shamsu, ina za ka haka? Na ga baka tare da kayan sarauta." Wanda sarki ya kira Shamsu ya ce, "Allah babana, sam kayan sarauta ba sa burge ni, zan je wajen Marwan ne." Sarki ya ce, "To Allah ya dawo da kai lafiya." Ya ce amin tare da miƙewa. Sarki ya bi shi da kallo, ya bar gurin yana tuna ranar da ya samu Shamsu shekaru 3 da suka wuce. Sarkin ya kasance mai son kasancewa a gefen ruwa, don Allah ya so shi da son hakan. Ba ƙaramin nishaɗi yake ji ba akan hakan. Kwatsam ranar yana tare da fadawansa, ya ce, "Na je bakin ruwa ɗazu, yanzu kuma ina son komawa." Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Allah ya taimake ka, ai sai mu koma ɗin." Hakan kuwa suka koma, sai dai komawar tasu ke da wuya ta zo musu da wani abin mamaki, don kamar an ce wa sarki kalli can. Ai kuwa ya ga mutum a gefen ruwa ya kumbura, cikin tashin hankali ya yi kan wannan mutumin. Fadawansa suka ce, "Allah ya taimaki sarki, kar ka taɓa shi." Bai bata tasu ba, ya taɓa wannan bawan Allah, ya ce, "Maza ku kai min shi gida." Nan suka bi umarninsa, suka kai wannan bawan Allah gidan sarki. Ya kira masu maganin gargajiya suka yi aune-aunensu, nan suka gano mutumin bai mutu ba. Don haka za a zuƙe ruwan da ya sha, a cire harsashin jikinsa, a ga abin da Allah zai yi a kansa. Sarki ya ce to a kai shi asibiti. Nan aka kai mutumin nan asibiti, aka yi gwaje-gwajen da za a yi, kuma gwajin ya nuna musu da gaske da ransa, kuma sun zuƙe ruwan da ya sha, sai dai ya samu buguwa a kansa, wanda idan ya dawo hayyacinsa ba zai iya tuna komai na rayuwarsa ba. Sai dai ya san rayuwar da zai fuskanta a nan gaba. Iya tashin hankali da tausayin wannan bawan Allah sarki ya shiga. Akalla wannan bawan Allah ya kai wata 2 kafin ya dawo hayyacinsa. A haka sarki ya zage yana nuna wannan bawan Allah kulawa ta musamman, ya tsai da shi akan ibada tare da koya masa sanin Allah da ladabi da sanin rayuwa ya take. Sannan ya raɗa masa suna Shamsuddin. To, alhamdulillahi ya kasance yadda sarki yake so, sai dai sarki ya yi abu ɗaya. Shine iyalansa kawai ya faɗa wa tsintar Shamsu yayi, amma ban da mutan gari, dan ya ja kunnen fadawansa ya ce baya so jama'ar gari su san tsintarsa yayi. To shi dai Shamsu bai cika magana ba.
Don in kaga yana magana to da sarki ne, shi yasa jama'ar gari suke faɗin sarki ya samu wani muskilin mutum. Sam baya hulɗa da mutane, kuma idan za ka kashe ka binne a gabansa ba zai ɗaga kai ya kalle ka ba, balle ya ce ga abin da ya gani. Abokinsa ɗaya ne, wato Marwan, ɗan ƙanwar sarki, da shi kaɗai Shamsu yake mu'amala. Wannan shine labarin waɗannan mutane. Ɗaya daga cikin fadawan sarki ya ce, Allah ya ƙara wa sarki lafiya da nisan kwana. Na ga ka shiga tunani, sarki ya numfasa ya ce, na ƙagu Shamsu ya dawo tunaninsa, na san wane ne shi, daga wace ƙasa ya fito, kuma ɗan wane ne. Duka fadawan suka haɗa baki wajen cewa Allah zai dawo masa da tunaninsa insha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci. Sarki ya ja numfashi ya ce, to Allah ya sa, amma ina son a yi mana shirin komai gobe, domin jibi ina son mu je ƙasar Indiya a duba mun shi, ni da Marwan. Suka ce an gama, ranka ya daɗe. Sarki ya ɗaga wayarsa ya kira Shamsu, ya ce ka fara shiri, don za mu yi tafiya zuwa Indiya jibi. Shamsu ya ce to Allah ya kai mu. Wannan kenan. A gida Najeriya kuwa Zara kuka take ba na wasa ba. Labiba kuwa har yanzu bata farka ba. Iya damuwa, Momi da Dadi sun shiga damuwa da tashin hankali, domin Dr. Aryan ya tabbatar musu da cewa akwai abin da ya gani ko ya ji wanda ya sa hankalinsa ya tashi, sai kuma baƙin ciki ya yi saurin cafkar zuciyarsa. Yanzu haka ma idan ya ƙara shiga irin wannan hali da ya shiga na baya, zuciyarsa za ta iya bugawa kuma a rasa shi. Me ya ji kuwa haka wanda ya ja masa wannan mummunar matsalar? Me ya gani wanda ya tarwatsa tunaninsa? Tambayar da Mami da Dadi suke wa zuciyoyinsu kenan. Hawaye bai bar zuba daga idanuwansu ba. Tunaninsu sun rasa Kamal, kuma gashi za su rasa Yusuf. Washe gari Labiba ta farfado, ai kuwa ta tashi da kuka mai cin rai. Ganin Yusuf a kwance kamar gawa, kukanta ya ƙara ƙaruwa. Ta ce har yaushe zan yi farin ciki ne Labiba, har yaushe zan daina shiga tashin hankali? Na rasa Kamal, gashi kai ma kana shirin bari na. Na roƙe ka da Allah Yusuf, kar ka tafi ka bar ni dan Allah, ina son ka, ina ƙaunar ka. Sai ta ƙara rushewa da kuka. Momi ta ji tausayin ta matuƙa, amma ta fi tausayin kansu ita da Dadi. Su Sagnama ƙara fashewa suka yi da kukan. Zara kuwa wani haushin Labiba ne ya kama ta. Gani take yi akwai wani abin da ta yi wa Yusuf, shi yasa ya kira ta a waya. Ta yi kwafa tana addu'ar Allah ya sa ta tashi, su ji gaskiyar me ya jefa cikin wannan halin. Ta ɗauki alkawarin idan har Labiba ce sanadi, wallahi sai ta gane kuranta. Wai, mai sauraro, ka ji Zara da ƙarfin hali. Lamarin Yusuf ya ƙi zuwa musu yadda suke so, domin yau kwanansa 2 bai san a duniyar da yake ciki ba. Dadi ya shirya musu tafiya zuwa Indiya don a duba Yusuf ɗinsa. Ganin yake su Dr. Aryan ba su san aikinsu ba, ba ma sa wani ƙoƙari. Tafiyar ta kama da Zara, Labiba, Dadi da kuma Momi da Salim. Washe gari kuwa suka ɗauka zuwa ƙasar Indiya. Zuwansu asibitin ya zo daidai da zuwansu Sarki da Shamsu da kuma Marwan. Allah kuwa ya dube su sun sami yadda suke so. Kwana ɗaya Yusuf ya yi a hannun manyan doctors ɗin aka samu kansa. Domin kuwa sun ba da tabbacin zuwa yau da yamma zai farfaɗo, ko cikin dare. Can ɓangaren su sarki kuwa bayan dokto ya yi wa Shamsu wata allura nan ya fara binciken kwakwalwarsa. Sai da ya gama tsaf ya fito daga ɗakin ya yi ofis ɗinsa. Sarki ya kalli likitan ya ce, "Likita, in ce ko babu wata matsala?" Dokto ya numfasa ya ce, "Babu wata damuwa in dai an bi abubuwan da muke so. Amma abin da zai fi shine ku kawo wani wanda idan ya farfado ya kalla zai tuna dukkan abin da ya faru kuma zai tuna wane ne shi." Sarki ya yi shiru. To a ina zai ga wanda ya sani bare har tunanin nasa ya dawo? Haka suka yi wa Dokto sallama suka tafi masaukinsu. Marwan ne ya tsaya jiran tashin Shamsu, amma me bacci ne mai ƙarfi ya ɗauke Marwan yayin da Shamsu ya farfado. Ya daɗe a zaune kafin ya tashi ya yo harabar asibitin yana nazarin wajen. Lokacin ya yi daidai da farkawar Yusuf. Wata nas ta shigo ganin ya farka ta yi murmushi ta fita da sauri zuwa wani ɗaki tana addu'ar Allah ya sa 'yan uwansa sun idar da ibadunsu. Ta ba su labarin farkawarsa. Yusuf kuwa takura kansa yi da tunani. Akan me aka kawo shi asibiti? Ai kuwa saurin dafe zuciyarsa ya yi don zafin da ta fare masa sakamakon tuna komai da ya yi. Hawaye ya fara zubar masa. A hankali ya kai kallonsa windo. Ai kuwa Yusuf zaro idansa ya yi ya tashi a gigice tare da tsinke igiyoyin da aka makala masa ya ƙara buɗe idanunsa da kyau domin ganin wa yake hangowa. Mai sauraro, ni ma fa na ƙara buɗe idanuwana domin hango abin da Yusuf yake kalla. To, ni dai ban hango ba, amma na hango Shamsun Sarki yana naɗe hannuwansa a farfajiyar asibitin. Ai Kuwa sai ganin Yusuf na ya fita da sauri, jini na fito masa ta hanci, ya je ya taɓa Shamsu, nan ya juyo da kallonsa ga Yusuf. Cikin mamaki Yusuf ya ce, "Ya Kamal." Cikin wani yanayi Shamsu ya fara nuna shi da yatsa lokaci ɗaya, kuma ya saurin riƙe kansa don jin yadda kan nasa yake juya masa. Ya fara hajijiya, nan take ya faɗi sumamme. Yusuf ya dafe bango, jini yana fito masa ta hanci ta baki, ya fara limshe ido yana ja da baya, hannunsa dafa da ƙirjinsa, sai shi ma gani na ya zube. Kafin na yi wani kyakkyawan motsi, sai ganin doktan da ya duba Shamsu na ya fito daga ofis ɗinsa, idansa ko ya sauka akan Shamsu da kuma Yusuf. Nan cikin gigi cewa ya kira nurse suka shiga da Shamsu ɗakin da ya fito. Sannan dokto ya fara tambayar daga wani ɗaki Yusuf ya fito. Wata nurse ta nuna masa don ta ga fitowar Yusuf ɗin, nan shi ma aka mai da shi ɗakin da ya fito, da fara ba shi taimakon gaggawa. Shamsu ma dokto tsayawa ya yi a kansa yana duba shi da tunanin me yasa shi sumewa haka, kuma ya ga akwai kama tsakaninsa da wancan yaron. Murmushi dokto ɗin ya yi don wani tunani da ya cafki kwakwalwarsa a yanzu. Nan ya fara addu'ar Allah ya sa ɗan uwansa ne shi. Shikenan tunaninsa ya dawo. Cikin farin ciki, Momi, Zara, Labiba suka nufi ɗakin da Yusuf yake. Wasu nurses suka tsai da su suna ce musu, doctors sun ce suna duba shi. Momi ta ce, "A'a, ina ya farfado?" Suka ce, "Eh, dan ya fito amma a suma aka gan shi." Hankalinsu ya ƙara tashi. Can doctors ɗin suka fito suna wa nurse ɗin masifa akan me za su bar shi ya fita. Suka ce su ma ba su san lokacin da ya fito ba. Mai da hankalinsu suka yi ga Momi suna ba su haƙuri da cewa zai ƙara farfadowa zuwa ƙarfe 9 na dare. A nan ne hankalinsu ya ɗan kwanta. Sai kimanin ƙarfe 10 Yusuf ya ƙara farfadowa. Ai kuwa ya sauke idonsa a kan Labiba da Zara, suka yi kansa da murna. Zara na faɗin, "Daman na san ba za ka mutu ka bar ni ba." Labiba ta ce, "Alhamdulillah, na gode Allah da ya tashi kafaɗarka." Kallon windo ya yi ko zai ƙara ganin Shamsu wanda ya kira da suna Kamal. Sai ya ga Momi da Dadi da Salim ne suke magana cikin damuwa. Ya dawo da kallonsa ga matan nasa yana hawaye. Ya tsaye da idonsa a kan Labiba ya ce, "Insha Allah za ki ji daɗi a rayuwarki fiye da kowa, za ki samu farin ciki fiye da tunaninki. Sannan ina roƙon Allah ya sa ki zama matata a gidan aljanna. Na gan shi da ido na Labiba. Wallahi shi ne, ko kafara ba zan yi ba, shi na gani, shi ne, dama da shi kika dace, ba da ni ba, na sani zai baki kulawa fiye da wacce na shirya baki, ki min alkawarin. Ba za ki auri kowa ba sai ya Kamal." Labiba ta share hawayenta ta ce, "Kana cikin zafin ciwo ne, shi yasa kake faɗin waɗannan kalaman. Ya Yusuf, wanda ya mutu baya dawowa, ka daina maganar, bana so. Ina yi maka addu'ar tashi, in baka ice cream mai daɗi, mu gina rayuwarmu mai daɗi. Sannan na yi maka alƙawarin faranta maka rai har ƙarshen rayuwarka." Ya yi murmushi tare da kama hannunta, yana zubar da hawaye. Ya ce, "Ina son ki Labiba." Ta share masa hawayen nasa ta ce, "Ni ma ina son ka Yusuf." Sai suka fashe da kuka a tare. Cikin sanyin murya ya ce, "Ke, ki daina kuka." Ta girgiza kai. Ta ce, "Kai ma kai, ka daina kuka bayan ina tare da kai." Ya ƙara zubo da hawaye. Ya ce, "Za ki sha ice cream?" Ta ɗaga kai. Ta ce, "Eh, in har kai ne za ka bani." Zara ta ce, "Yusuf, baka ganni ba ne?" Ya juyo gare ta a hankali. Ya ce, "A duniya babu wacce na tsana sama da ke Zara. Na ji komai Zara, kin cuce ni. Kin tarwatsa mana farin cikinmu. Kin hana mu fuskantar rayuwa mai kyau, amma kar ki damu, ki je duniya ce, na sake ki saki uku. Allah ya isa tsakanina da ke, muguwa, azzalima, sai dai kin samu galaba a kaina, amma baki samu galaba akan abin da kika yi a baya ba." A razane Zara ta tashi, hankalinta ya mummunan tashi, ta fashe da kuka. Momi da Dadi da Salim a lokacin suka shigo. Ganin Yusuf ya farka ya sa su ƙarasawa gare shi da sauri suna hawayen farin ciki. Ya ce, "Ina son ku iyayena, amma dole ku yi haƙuri da ni, don ba zan ƙara rayuwar da kuke so ba. Lokacin da zan tafi, lokacin Allah ya dube ku ya dawo muku da ya Kamal." Cikin sarewa, Dadi ya ce, "Ka daina faɗin haka, wanda ya mutu baya dawowa Yusuf, ko kana cikin zafin ciwo ne?" Ya girgiza kai da mai da kallonsa ga Labiba ya ce, "Ina son ki matata, kuma kar ki manta alkawarin da na ce ki yi min idan ya Kamal ya bayyana a gare ki, ki aure shi dan Allah." Sannan ya ja numfashi ya ci gaba da cewa, "Ga amanar Labiba nan na baki Momi, dan Allah ki ɗauke ta kamar ni, ki dinga kallon ta kamar ni, ki so ta fiye da ni. Dadi, ka sa ran ganin ya Kamal kowane lokaci daga yanzu. Idan Sadiq da Aliyu sun girma, ka faɗa musu ina musu fatan alkhairi." Yana faɗin haka ya yi kalmar shahada tare da kallon sama, hannunsa na cikin na Labiba. Me kenan? Zara ta tsaye da kukanta cak, kowa ya kura wa Yusuf ido, jikinsa a sanyaye, tsoro ya kama su. Da sauri Salim ya damƙe hannun Yusuf ɗin, Hankali a tashe ya ɗaga hannun, nan ya ji hannun ya saki, alamar dai rai yayi halinsa. Momi na miƙewa ta zube ƙasa sumammiya. Dadi ya dafe ƙirji ya saki wani ƙaramin kuka mara sauti. Labiba tashi ta yi tana girgiza kai, ta ce, "Ina, ba mutuwa yayi ba. Kar ka yi min haka don Allah, dama maganar da kake yi wasiya ce?" Nan ta fara ja da baya, sai ganin ta suka yi ƙasa sumammiya. Zara ta je a hankali ta kama hannun Yusuf ta ɗaga, yadda ta ɗaga haka ta sauke, ai kuwa ta kalla wata firgitacciyar ƙara ta zube a ƙasa ita ma sumammiya. Ƙarar da ta yi ita ta janyo hankalin ma'aikatan asibitin suka yi ɗakin da sauri. Nan kuwa doctors suka fara aikinsu na son ceton rayuwar Labiba, Momi da kuma Zara. Momi dai ta samu kanta da ƙyar, haka ma Zara, sai dai al'amarin Labiba sai a hankali don ta ƙi farfadowa. A can ɗakin su Shamsu kuwa, Dokto ya gama bashi taimakon da ya dace. Ya kalli Marwan da yake ta sharar baccinsa hankali kwance, sai ya yi murmushi ya kira wata nurse ya ce ta kula da shi don zai iya samun kansa a kowane lokaci. Ta ce to. Sai washe gari kusan ƙarfe 7 Labiba ta farfaɗo. Kuma kun san bakinta ba shiru zai yi ba. Haka idanta ba daina zubar da hawaye zai yi ba a wannan lokacin. Haka suka tafi da gawar Yusuf masaukinsu da niyyar gobe za su koma Najeriya. Wani ikon Allah, sanda doktan da ya duba Shamsu ya zo washe gari, sannan Shamsu ya dawo tunaninsa. Ya yi shiru yana bin sarki da Marwan da dokto da kallo. Can cikin sanyin murya ya ce, "Nan ina ne?" Da sauri sarki ya ɗaga hannu ya yi godiya ga Allah da ya dawo da tunanin Shamsu, sannan ya kalle shi ya ce, "Da farko dai, ya sunanka, a wace ƙasa kake, me kuma ya kai ka cikin ruwa da harsashi guda biyu a jikinka?" Sarki ya faɗi hakan cikin zaƙuwa da son jin kalmomin Shamsu. Shiru ya yi, ƙwaƙwalwar tasa ta ɗau aiki. Nan ya tuno da kansa, ya tashi yana jinjina jikin gadon da yake. Ya ce, "A Najeriya nake, garin Abuja. Sunana Kamaluddin. Abin da ya kai ni ruwa kuwa shine ni maraya ne. Allah ya albarkace ni da arziki mai tarin yawa. Kasancewa ta doctor, ranar zan je garin Kano muka haɗu da 'yan fashi. To garin guje musu ne ni da abokina muka yi daji, a nan suka samu galabar harbinmu. Daga lokacin ban san me yake faruwa ba." Kamaluddin ya ƙara zancen nasa da tambayar, "Tsawon wani lokaci na ɗauka a hannun sarki?" Nan shi ma sarki ya gabatar da kansa da bashi labarin komai akan yadda ya same shi a cikin ruwa da kuma roƙonsa don Allah ya yarda ya zama ɗansa, kar ya guje masa. Kamaluddin ya yi mamaki matuƙa, lalle ruwa ba inda ba zai kai mutum ba. Banda ikon Allah, ya aka ya je ƙasar Armeniya? Ya kalli sarki da murmushi ya ce, "Karka damu, har yanzu kai babana ne, ko da zan barka to ba yanzu ba." Likita ya yi murmushi ya ce, "Na ga wani mai kama da kai a cikin asibitin nan namu, kuma abin mamaki kamar shi ya sa tunaninka dawowa." Kamaluddin ya ce, "Ka san haka tana faruwa a rayuwa, ka samu mutum mai kama da kai." Ya faɗi hakan da son kaucewa zancen nasa. Shi ma dokto bai matsa masa ba, ya ce haka ne. Hakika Kamaluddin kyakkyawa ne, mai haske ne, irin na lafiyayyun mutanen nan, ga wayewa da nutsuwa, komai dai yayi a gare shi, duk da an ce ɗan adam tara yake bai cika 10 ba, to amma Kamaluddin ya kai 100 cif, amma sai dai yana yi min kama da wani, ko wane ne? Gaskiya dole mu gano. Sarki ya ce, "Yanzu menene burinka a rayuwa?" Kamaluddin ya ja numfashi ya ce, "Yanzu dai ina son aiki na ya dawo min." Sarki ya ce, "In har kana son komawa aikinka to sai dai da takaddunka." Ya ce, "Haka ne, amma tunda na dawo nutsuwata wannan ba zai kasance matsala ba. Zan san yadda zan yi." Sarki ya ce, "Karka damu, don nema na yi wani yanzu. Fatan mu kawai Allah ya sa mu je gida lafiya." Marwan ya ce amin. Su mami kuwa kwana ɗaya suka ƙara suka duro gida Najeriya. A nan ne koke-koke ya ɓarke na rashin Yusuf da suka yi. Kaka ta gigice da al'amarin, ita da ƙanin daɗi wato Alhaji Nasir. Haka siya Usman da su Inna haka suka yi ta koke-kokensu. To, bari mu dakata a nan sai ku biyo mu a shiri na gaba. A shiri na gaba. A shiri na gaba.